Mu ba shi minti 1 ya ce wani abu. Shine Sardaunan Goron na Maye zai magana minti 1 ko 2. Assalamu alaikum. Ya kashe jiki. Malam, sai ka ƙara, sai ka yi tali kar magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan da aka fara wannan karatu lafiya har aka zo wannan rana, to Allah Ubangiji ya karɓa mana. Abubuwa biyu ne zan faɗa a gurguje. Na farko, duk wanda yake a wannan waje a wannan lokaci ya gode wa Allah, ya ce Allahu Akbar. Dalili, akwai hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa duk lokacin da aka yi khatma na Alkur'ani, mala'iku 60,000 suke haɗuwa a wannan lokaci suna yin amin ga duk addu'an da aka yi. Kun ga ashe ba ƙaramin sa'a ba ce Allah ya zaɓe ka, ya arzita ka kasance a irin wannan lokaci kuma a wannan masallaci mai tarin albarka. Abu na biyu, ga duk wanda suke fama da matsaloli musamman na rashin zaman lafiya a gida, fitina ta 'ya'ya, ana ta neman mafita. To babban abin da yake kawo zaman lafiya da ƙaruwar arziki a cikin iyali babu kamar karanta Alkur'ani tare da iyali. Wani zai ce, to meye malam ya hango? Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Wasu ba su haɗu ba ɗaya daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah ko suna yin darasin littafin Allah ɗin a tsakankaninsu, face ɗayan abubuwan nan da manzo Allah ya faɗa za su same su, za su same su. Abu na farko, za a samu as-sakina, natsuwa. Idan miji da mata a gida ana ta samun tashin hankali, abu ya ƙi daidaituwa, to ku riƙa karanta Alkur'ani a tsakankaninku, za ku ga taimakon Allah. Wa gashiyatuhumur rahma, face kuma rahama Ubangiji ta lulluɓe wannan zuri'a, wannan ahali ɗin. Wa haffatuhumul mala'ika, malamin mu a nan yanzu, malami na ne Sheikh Abdulhadi, ya faɗa ce lokacin da aka haɗu irin haka, mala'iku na zuwa su kewaye ku su ce halumu ila hajatikum. Sai su gaya wa sauran mala'iku su ce ku zo zuwa ga buƙatar da aka tanade ku domin ta. Sai mala'iku su zo su kewaye ku, duk abin da kuka roƙa Allah yana karɓa muku. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su tare da mala'iku da suke tare da shi a can. Wannan daga cikin babbar sa'a ga duk wanda Allah ya arzita shi da kasancewa a wannan masallaci a wannan rana a wannan lokaci. Duk addu'an da za a yi, insha Allah, Allah zai karɓa ta. Da fata Allah ya sa tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.